Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna tare da Hausa English TV. Ma'ana, idan a yau ka fara shigowa wannan tasha tamu mai albarka, tashar Hausa English TV, to sai ka danna subscribe, daga nan kuma sai ka danna ƙararrawa, sai ka danna like, sannan kuma sai ka tafi kan sharing. Ma'ana, sai ka tura zuwa ga 'yan uwa da abokanan arzika. Amma idan a yau ka fara shigowa, ka tabbata dai ka yi subscribe. A yau tattaunawar mu ita ce between husband and wife. Ma'ana, tattaunawar mu ta yau ta tsaya ne tsakanin husband and wife. Idan aka ce husband, ana nufin miji, wife kuma matar. Shine sai a ce husband, then ita kuma sai a ce wife. Ma'ana, kar a ce husband, a'a, husband. Kar ka ce horse, a'a, husband and wife. We use H, ma'ana mun yi amfani da H ta yi wakilci husband. Then we use W to represent wife. Ma'ana, ita kuma W in muka ganta muna nufin wife ɗin, ma'ana matar tasa kenan. Husband, sai mijin ya ce, "Thank you, my loyal wife." Ma'ana, na gode matata mai biyayya. In aka ce loyal, it means obedient, ma'ana mai biyayya. Ma'ana ya ce, na gode matata mai biyayya. Then sai matar tasa, wife ɗin, sai ta ce, "You are welcome, husband." Ya yi daidai, husband. Ma'ana tana nufin wai husband, ma'ana mijinta, ma'ana na ya yi daidai mijina. Ma'ana shi a turance, kar ku manta, duk yayin da mutum ya ce maka "Thank you", kai kuma sai ka ce masa "You are welcome." Shi yasa sai ta ce, "You are welcome, husband." Ma'ana ya yi daidai, husband, ma'ana husband kenan, mijina. Then sai husband, sai mijin ya ce, "I am a handpicked husband." Ni fa mijinta ce ni. In aka ce handpicked husband, ana nufin mijinta ce. Ma'ana shi da kansa ya faɗa ya ce, "I am a handpicked husband." Ya ce ni fa mijinta ce ni. Then sai matar tasa sai ta ce, "Why are you saying so? Mai yasa kake faɗar haka?" Then sai husband, sai mijin ya ce, "By and by." Ma'ana sannu sannu ko a hankali a hankali, shi ake cewa by and by. Ma'ana ya ce by and by, a hankali a hankali ko sannu sannu, you will know the head and tail of my saying. Ma'ana za ki san head and tail of my saying, ma'ana farko da ƙarshen ma'ana magana ta. Shine sai a ce head and tail, ma'ana a farko da ƙarshe. Then sai matar ta ce, "Wow, kai abin ya ƙayatar." Ma'ana in aka ce wow means surprise, abin ya yi daidai kenan. Sai ta ce, "I am very delighted." Na yi matuƙar farin ciki. Delighted means happy, ma'ana glad, shine sai a ce delighted. Sai ta ce, "I am very delighted." Ma'ana na yi matuƙar farin ciki. "I redouble my effort." Ta ce zan daɗa riɓanya ƙoƙarina. I will redouble my effort shine zan ƙara riɓanya ƙoƙarina, to do all what you want, ma'ana in yi dukkan abin da kake so. Sai ya ce, "God willing," shine in Allah ya yarda, insha Allah. That's what we call God willing. Then sai H, husband sai ya ce, "Same here." Ni ma haka. Shine same here, ni ma haka. I will put my body and soul. Ya ce ni ma zan sanya body and soul. In aka ce body and soul, ma'ana zai miƙa wuya completely. Ya ce ma'ana zai yi, in aka ce body and soul, ana nufin ka'in da na'in, ma'ana ya tsaya tsayin daka. Shine sai ce I put my body and soul.
Ma'ana zan sanya dukkanin body and soul ɗina, ma'ana dukkanin al'amura, in your affairs, a al'amuranki. God willing, in Allah ya yarda, shine God willing, insha Allah. Then sai matar sai ta ce, "I wish to see so." Ina fatan ganin haka, shine "I wish to see so", ma'ana ina fatan ganin haka. Then her husband, sai mijin ya ce, "You will see so", za ki ga haka, within the short period, cikin ƙanƙanin lokaci. Time and tide, shi ai lokaci, wait for nobody, baya jiran kowa. Ma'ana lokaci baya jiran kowa, shine time and tide wait for nobody. Then sai mata ta ce, "To me", ni a gare ni, "marriage is a bed of roses", ma'ana aure ya zama min bed of roses. In aka ce bed of roses, ba wai yana nufin gadon roses ba, a ya zama min abin alfahari, a jin abin jin daɗi, shine sai a ce bed of roses. Then sai husband ya ce, "With you", ma'ana tare da ke, "I'll be living on the cloud nine", ni ma zan rayuwata za ta zama on cloud nine. In aka ce cloud nine, ma'ana za ta kasance cikin farin ciki. Idan kana a farin ciki sai ka ce, "I am on the cloud nine", shine ina cikin farin ciki, shine "I am on the cloud nine". Then sai mijin sai ya ce, I have never, matar kenan, wife, sai ta ce, "I have never ever seen a husband like you." Ma'ana ta ce, I have never ever, ban taɓa, seen a husband like you, ma'ana ganin miji kamar ka ba. Sai husband, sai mijin ya ce, "You are my heart light", ai ke hasken zuciyata ce. Ma'ana haka mijin ya ce, shine "You are my heart light", ma'ana ke ai hasken zuciyata ce. This is the end of this conversation, but let me repeat it. Conversational English conversation between husband and wife. H. Thank you, my loyal wife. W. You are welcome, husband. H. I am a handpicked husband. W. Why are you saying so? H. By and by, you will know the head and tail of my saying. W. Wow. I'm very delighted. I will redouble my effort to do all what you want, God willing. H. Same here. I'll put my body and soul in all your affairs, God willing. W. I wish to see so. H. You will see so within the short period. Time and tide wait for nobody. W. To me, marriage is a bed of roses. H. With you, I will be living on the cloud nine. W. I have never ever seen a husband like you. H. You are my heart light. So, waɗanda suke son za su bi mu ta WhatsApp, ga number da za su neme mu a kanta, shine 080 39 44 89 74. Kada a manta dai a danna subscribe. Sunana Abubakar M Usman. Idan kuma daga waje kake, to sai ka danna +234, dan nan sai ka follow by this number. Thank you and God bless you. Have a wonderful day.